Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahiyya kashi na 47 na marubuciya Ummu Amir wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Cike da mamaki ya ce, maƙiyarki Hanifa, a ina kika santa har ta zama maƙiyarki? Dalili ƙwaya ɗaya nake so in ji, na yi miki alƙawarin idan har dalilin ki ya zama babban dalili, ni kuma zan rabu da ita. Tunda na fara ganin ta na ji kawai na tsane ta. Jini na da nata ne kawai bai haɗu ba. Gidan babbar aminiyata take zuwa tana bauta musu ana biyan ta. Ni kuma ganin irin kyanta yasa na jiyo mata tsoron kada ta aure mata mijinta. Ne ta bata shawara akan ta kore ta amma ta ƙi. Ni kuma shine na yi amfani da ita don kawai ta yi nisa da ita baki ɗaya. Amma kuma da yake kai babban mugu ne shine ka je ka aure ta. Tunda ta fara magana ya ƙure ta da kallo ko ƙiftawa babu. Sai bayan ta dasa aya ne saukar da ajiyar zuciya ce, Hanifa, wannan dalilin ba dalili ba ne, baki da wani dalilin ƙiyayya da mutum. Domin Allah ma ya hana hakan. Allah shine wanda ya halicce ta ya bata rayuwa. Rayuwarta da mutuwarta, arzikinta duk suna hannun Allah. Baki isa ki bata ko ɗaya ba. Kin cutar da ita hakan ma bai ishe ki ba. To ki sani ina son Bahi sosai har abada babu abin da zai raba mu idan ba mutuwa ba. Gargaɗi na na ƙarshe a gare ki Hanifa, ki bar ni na zauna lafiya. Idan har ba za ki iya zauna lafiya ba, ƙofa a buɗe take. Ba ki zauna kullum kina mayar da mu baya ba, kuma ke ba yarinya ƙarama ba. To gaskiya na gaji, na gaji. Daga haka ya fice kawai ya taho gida. Yana shigowa na kalle shi gabaki ɗaya sai na ga yanayin fuskarsa ya sauya. Murmushi ne tare da zuwa na sakala hannaye na cikin wuyansa. Na tsaya ina kallon shi. Cike da murmushi na rungume shi ina barka da dawowa sweetie. Murmushi ya sakar mini wanda take abin da ne masa ya ƙoƙarin mantar da shi duk wata damuwarsa. Kin yi kyau bai, wannan atamfar ta yi miki kyau sosai. Sannan wannan ɗaurin ma ya yi kyau. Ina jin kaina a matsayin wata babbar sarauniya duk lokacin da ka yabi kwalliya ta Mufin. Ina son ka sosai. Daga haka na ja shi muka wuce ciki, yayi wanka ya shirya gabaki ɗaya tunda dama magariba ta riga ta yi. Domin ko bayan dawowarsa ya daɗe a gidan Hanifa, sannan daga baya ya dawo nan ɗin. Kan tebur muka dawo muka ci alala. Shi ma sosai ya ci, duk yanda na ji ina matuƙar yin kwaɗayin alalai ya fi ni ci. Bayan mun kammala ya fice masallaci, ni ma na shiga na yi sallah na shirya cikin dogon hijabi wanda kusan yadi 4 ne. A yanda yake kallo na yana murmushin sa mai kashe ni ya tabbatar min da cewa ya ji daɗin shigar da na yi. Muna mota ya kira Amra ta fito tare da Abban muka tafi. Ice cream muka sha a wani haɗaɗɗen wuri muka zauna muka hira cikin nishaɗi. Bayan mun gama muka yi siyayya mai yawa. Da kansa yayi wa Hanifa shopping ɗinta daban wanda tun a mota take ta kiran Hamra amma bata ɗaga ba. Muna shiga har bakin gate na raka sannan na dawo muka shige. A babban falo suka tarar da Hanifa sai sintiri take, idan ta kai goro sai ta kai mariya suka shigo. Tsayawa ta cak tana yi musu wani kallon tuma fuska a haɗe. Ta ce daga ina kuke Hamra? Kai tsaye ta ce tare da Yaya Faruk da Sista Bayya muka fita. Ga saƙonki nan daga Yaya Faruk. Wani irin fuske ledojin ta ta watsar cikin tsatsan ɓacin rai kan Hamra kamar za ta dake ta. Ta ce ashe ke munafuka ce Hamra? Wato ko jiya da ne ta neman ki kina can tare da su kenan. Wallahi tallahi sai kin bar gidan nan. Murguna baki Hamra ta ce wallahi babu inda zan je sista sai na gama zaman da na zo yi. Kuma idan kika matsa zan tattara na koma gidan Sista Bayya kawai. Cikin tashin hankali ta ce me? Eh kin ji me na ce. Kin zauna nan baƙin ciki zai kashe ki, ita tana can bata ma san da zaman ki ba. Ke ko ta san da zaman ki to ta iya kanta ba irin ki ba. Wallahi ina son ta. Ba abin da taimako baki saki hana ni hulɗa da ita ba. Daga haka ta wuce ciki abinta ta bar ta nan tana cizon yatsa. Abin da ke tsaye kawai ya Abin da ya tsaye kawai yayi jikinsa duk ya ɗauki rawa domin shi tun tashin sa bai taɓa ganin ana tashin hankali irin haka ba. Wata uwar tsawa ta daka masa ce uban me ka tsaya kana kallo na kai kuma?
Har ya juya da gudu ta riƙo hannunsa tana kallon ta ce, idan har ka ƙara zuwa wancan ɗaya gidan, wallahi sai na maka duka. Kuma kada in sake jin sunan wata Ummi a bakinka. Ina fatan ka gane. Da sauri ya gyaɗa kansa tare da fashewa da kuka ya ruga ɗakin Hamra. Yana kuka wanda da ƙyar ta samu ta rarrashe shi ya bacci. Cike da ɓacin rai ta tarar da ita a ɗakinta ta fara mata masifa tana faɗin, "Sista, gabaki ɗaya kin canja. Ba haka kike ba. Abin fa yaro ne sista, me ruwansa da kishinki?" Daga haka ta juya ta koma ɗakin ta, zuciyarta ta nemi ta da shirya. Aiki yake a laptop, ni kuma ina gefe ina ta faman shan alawa ta ina masa hira. Aikin kawai yake, amma kuma kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci cewa akwai damuwa tare da shi. Cikin kwantar da harshe na ce, "Mufin." Juyowa yana kallo na ce, "Bai." Tasowa ne na zauna akan jikinsa ina fuskantar sa. Da murmushi na ce, "Mufin, damuwa fa ba ta magance kowace irin matsala. Ka ga tsayuwar dare, kana mai ƙasƙantar da kai a wurin Allah, ka yi kuka, ka zubar da hawaye, ka faɗa masa damuwarka. Azumin nafila, yawaita sadaka, yaye wa marayu baƙin ciki, ire-iren waɗannan ayyukan sukan cire bawa daga cikin ƙunci, sannan su cire shi daga lamuran rayuwarsa da ta iyalan shi. Komai zai daidaita. Babu wani abun da ya gagara Allah, Mufin. Rungume ni ya gama jikinsa, duk irin jarumtarsa sai da hawaye suka ziraro daga kwarmin idonsa. Cikin karyewar murya ce, "Tabbas bai, ina jin ciwo. Amma ba zan iya gaya miki ba saboda bai shafe ki ba. Na gode sosai, insha Allahu zan yi ƙoƙari. Ke ma kuma ki taya ni da addu'a Allah ya mun maganin damuwata." Ni ma hawayen nake, na ce, "Wallahi ba zan taɓa tsiye ka akan rayuwarka ba. Sai dai damuwarka damuwata ce, farin cikinka farin cikina ne. Duk wani motsinka akan idona yake, idan kana da damuwa zan gane. Idan ma kana farin ciki zan gane. Zan taya ka da addu'a insha Allah. Na gode bai, na gode sosai, Allah ya barin da ke. Allah ya sauke min da ke lafiya, ya ba mu rayayye mai albarka." Amin Mufin, ya kamata a ce yanzu ka mayar da Aban Islamiyya ya koma cikin sauran yara ya ci gaba da karatu da su. Na san cewa Malam Hafiz na iya ƙoƙarinsa, amma kuma idan ya karatu a cikin taron yara zai fi. Insha Allah haka za a yi bai, duk yanda kika ce haka za a yi. Allah ya mana jagora. Sai mu shirya mu je umara ga baki ɗayan mu har momin Aban. Sai mu taru mu yi addu'a Allah ya mana maganin matsalolinmu. Ya sa mu cika da kyau da imani. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar mana tsawon wata 5. Rayuwa muke mai cike da soyayya da tsantsan kulawa. Kwana 2 yake a gidana, ya je gidan Hanifa ya kwana 2. Tun ranar da ta zo gidana na buga mata wani ban sake sanya ta a idanuwana ba. Abin ma da yake zuwa gidana ya daina zuwa, wanda na san duk bai rasa nasaba da Hanifan ba. Amma kuma Amra sosai muka saba da ita. A yanzu wata rana da za ta zo ba tare da ta shigo gidana ba. Musamman idan Naira ta zo da Afifa. Ko lalle zan yi idan har a gida za a yi mun, to za ta zo ta zauna ita ma a yi mata. Idan zan fita har gida take bi na, wani lokacin wurin mama. Lokacin da harkar project ta saka ni gaba da karatu, sai na yi kusan wata ban je gidan mama ko Madinat ba. Ko yanzu da ciki na ya kai wata 7 bana wasa da al'amarin mijina, sosai nake bashi kulawa a duk lokacin da yake gidana. Gefen Hanifa ko duk yanda take ɗauka al'amarin namiji ya wuce nan. A watannin baya da ya ce mu je umara, cewa tai ba za ta je ba. Shi kuma bai ƙara bi ta kanta ba, daga ni sai shi sai Aban da Madina da Amra muka tafi. Zuciyar Hanifa ba ta da kyau ko kaɗan, ba ta da niyyar rusunawa. Sai dai ta ɗan sassauta tsakaninta da Faruk. Ko shi dan ta ga ya nuna mata cewa da ita da rashin ta duk ɗaya suke a wurinsa. Yasa dole ta kwantar da kanta, idan yana gidanta za su yi abu arziki. To nan kawai hankalinsa ya ɗan kwanta yanzu. Ta yi ta zuwa gidan ƙawarta Rasiyatu, kullum ta je sai ta koka mata matsalarta. Amma kuma idan ta bata shawara ba ta ɗauka. Shi yasa har ta gaji, idan ta zo sai dai su yi labarin su kawai. Ga Amra ta zama mara jin magana. Ta hana ta hulɗa da Bayya, amma ta ƙi sauraron ta, kuma bata isa ta kira gida ta ce ga matsala ba. Dadi ya haramta mata wannan. Yau ma mota muke ni da shi, mun dawo daga ANC, asibitin Dr. Nicholas, Wanda shine dakta na da yake kulawa da ni. Kallo ni yayi, hannunmu na sarƙafa na cikin juna, ce bai na amsa mai. Ya ce nan da kwana 2 insha Allah za mu je UK ki ga likita a wancan asibitin. Idan kuma EDD ya kusa cika za mu koma can ki haihu. Idan ma sun ce yanzu za ki zauna ne sai kin haihu, duk shiryawa hakan za a yi. Murmushi ne tare da karyar da wuya. Na ce Mufin please, Dr. Nico fa ya tabbatar mana cewa komai lafiya. Ina zaton babu buƙatar haka. Bai bana so ina magana kina cewa a'a, za mu iya saɓawa. Zaro ido ne wanda da sauri na girgiza kaina na ce no please, ka yi haƙuri na daina. Kin ce na ajiye ki gidan Madinat ko? To abinci na fa? Ce fuska na ce zan haɗa maka nan mana, gobe fa za ta tafi. Idan ban samu zuwa ba shikenan ba zan ganta ba sai idan ta dawo. Shikenan ba damuwa. Nan ya ajiye ni ya tafi, bai dawo ba sai magariba. Bayan yayi sallah ya zo ya ci abinci muka yi mata sallama. Da ita da Aban domin tare za su tafi. Cike da kewa muka koma gida. Washe gari da ƙyar na samu na rarrashe sa ya kai ni gidansa Afifa. Tana gani na ta saka wani ihun murna, ta ja ni a hankali kamar kwai ta kai ni ɗakin ta. Ina murmushi na ce ɗakin gwauruwa ko? Kar ki damu bestie, saura wata 3 ki kai ni gidan Nasir, domin har da kuka sai da na haɗa sannan Abba ya yarda aka ƙara wata 2 ɗin nan. Ba na so ki zo bikina da ciki domin ba zan tausaya miki ba wallahi. Sai kin wahala yarinya. Dariya ne na ce ba matsala ai tunda ina tare da Mufin kin ga sai ya taimaka min. Haka dai komai Mufin komai Mufin. Ƙwarai, dan Allah idan kin yi zuciya ki samar wa Nasir suna wanda ya fi namu ji. Ke ake ji, bari na kira mom ta zo ta ganki da cikin nan. Da sauri na riƙo hannunta ina girgiza kayan ce wallahi inda kike kira ta sai na tafi. Kin ji ma na ce wallahi. Dawowa ce ta zauna tana farin to na fasa yar jarabar jin kunya. Kin je kin nanike wa miji, yanzu kin zo kina da ciki zaki ce kina wani jin kunya. Allah ya shirye ki Afifa, ni dai zuwa ne in miki ‘'yan mintuna, jibi zan tafi UK ganin likita. Allah sarki, Allah ya nuna mana, Allah ya tsare, ya sa a da lafiya. Ki ce Hamra za ta yi kewa. No, ai ba tafiyar kenan ba, zan dawo Afifa. Da kike zancen Hamra sai wani abu ya faɗo min a rai. Me shi? Afifa, Hamra za ta dace da ya Afif. Tana da ilimi, tana da tarbiyya, ga kyau ga iya magana. Sannan tana da tarbiyya ga girmama na gaba. Matsayinsu da tsarinsu zai zo ɗaya. Ko ya kika ce? Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce to, ya Afif al'amarinsa sai Allah, yanzu kwata-kwata ya daina zuwa baki ɗaya sai dai ya kira waya. Ga baki ɗaya rasa ki da ya wallahi bestie an rasa gane kansa. Auren ma har sa Abba sun gaji da mai zance sun zuba mai ido. Afifa ki bani wayar ki please, zan yi mai test da kaina. Ni kaɗai na san abin da zan faɗa masa. Ba musu ta bani wayar, na shiga wajen test ne masa na tura masa. Sai na goge kawai na mayar mata da wayarta. Me kika rubuta masa? Dariya ne na ce ba ruwanki. Daga haka na miƙe na sallah, ina kammala ta zo muka tafi gida wurin mama. Washe gari muka yi duk shirye-shiryen da za mu yi, gari na wayewa muka wuce. Muna zuwa washe gari muka tafi asibitin aka duba ni yanda ya dace. Bayan sun ba mu tabbacin cewa babu matsala muka shirya muka dawo gida. Amma sun ce idan EDD ɗin ya zama saura wata 1 sai mu dawo. Bayan ya gama kwana biyunsa gidan Hanifa ya dawo gidana. Ina kwance a kan gado yana mammatsa min ƙafafuwana da suka kumbura. Yana min hira, na miƙo masa wayata na ce Mufin ka duba waɗannan hotunan ka gani. Yana kallon hoton da na nuna masa da kyau ya saurin ɗagowa ya kalle ni. Sai kuma ya koma ya karanta mai suna account ɗin a Facebook, Isham Mahmud Mai Gishiri. Ya sake ɗagowa yana kallo na ce bai da gaske yana yanayi da ni sosai. Sai kuma ya shiga folder ɗin sai ya ta kallon hoton family ɗin. Bayan ya gama ya bani wayar ya ce kina da ciki bai ba zan so na yi tafiya da ke ba. Amma ina so in gana da waɗannan family ɗin masu kama da ni. Cikin farin ciki na ce zan baka address ɗin Baba Maharazi, idan ka je ya san su zai haɗa ka da su. Ko a daren ranar bai samu ya rintsa ba, Allah Allah kawai ke gari ya waye.
Cikin gaggawa ya kira Mahid washe gari ya ce ya zo ya raka shi. Za su je Zamfara. Har bakin gate na rako shi ina ta masa da zuwa lafiya da dawowa lafiya. Ni kuma na koma gida. Ya shiga gidan Hanifa, ita ma baya goba fallasa ta masa addu'a. Ya zo suka wuce.